Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 42. Kin san yadda muke da Shema'u, ƙanwa na ɗauke ki. Na ba ta sauran za a ajiye a gidanki. Wannan kayan idan ba ta yi da gaske ba cikinta sai ya ɓaci. Kowa da nasa kuma duk abu ɗaya ne. Suna son ɗaga darajarta a wurin miji. Kafa kai ta yi ta shanye tsumin, Jammu ta yi ɗan murmushin jin daɗi. Ta san nan gaba Asma'u sai ta neme ta da kanta. Sirrinsu ne na Sokoto. Dirar motoci aka ji wanda ya daidai da faɗuwar gaban Asma'u. Shi kenan ta zama matar aure, auren da ta fitar da rai ashe tana da rabonsa, ga shi za ta bar Umma ta kama rayuwar ibada. Su Mami ne suka zo ɗaukar amarya da wasu 'yan uwansu manya. Da aka tashi fita da ƙyar aka ɓamɓare Asma'u daga jikin Umma. Ita ma Umma kukan take yi, su Anty Bintu ma da Mama Yalwa sun yi nasu kukan. Motoci sun fi 10 daga ɓangaren ango banda na dangin amarya, masu motar gida da ta haya. Mata ne kawai suka cika gidan. Biki ya yi albarka, mutan Jiƙamshi sun ɗauki amaryarsu Asma'u. A motarsu daga wanda yake ja wani soja ne abokin aikin Col Ishaq sai Walida a gaba, a baya kuma Yaya Abu ce da Mama Yalwa suka saka Asma'u a tsakiya. Gida ne flat mai kyau tun daga waje ga fulawoyi sun fito ta saman katanga. Daga nan aka wuce da ita ɗakinta wanda Umma ta yi namijin ƙoƙari wurin sayen kayan ƙawata shi. Kanta a rufe yake tana hawaye har aka zaunar da ita a bakin gado. Wata ta ce gidanta na jikin na Asma'u mai suna Husna ta zo ta ɗan buɗe fuskar amarya tana murmushi. Masha Allah amarya, Allah ya ba da zaman lafiya. Idan kina da matsala ki rinƙa nema na, in kina so ma ni kullum sai na shigo na taimaka miki. Aina'u da ke gefe ta yi dariya. Husna ba ki san wannan angon ba. Sai da aka haɗa da magiya aka samu matan suka fara fita. Gidan ba babba ba ne sosai, daidai mata da miji da 'ya'yansu. Gida ya watse sai makusantan Asma'u. Har lokacin ba ta buɗe fuskarta ba. Walida ta ce, kin ga ki tashi ki yi sallar isha inda hali. Ki yi wanka ki canza kaya. Kin san saboda mutane ɗakin ya yi zafi ga ki a ƙunshe cikin mayafi. Ni ma abin da zan faɗa mata kenan. An taho da kayanki sai ki samu 'yar rigar barci mai kyau ki saka. Asma'u ba ta san lokacin da ta buɗe lullufin tana kallon Zulaiha ba har da harara. Dariya suke mata sosai Zulaiha ta ce, me na harara ta, ki tashi ko na tona ki wallahi. Zubaida ta ce, don Allah tona. Sauran suka rinƙa naci ita kuma Zulaiha tana ja musu rai. Da yake yau bakin ya yi laƙwas Asma'u ba ta ce komai ba ta shiga inda aka nuna mata banɗakin da ke cikin ɗakinta. Sai hamdala take. Ko a toilet ba ƙaramin kashe kuɗi aka yi ba. Duk kayan toilet Abdulhalim ne ya yi mata su. Wanka ta yi da alwala ta mayar da rigarta a kan tawul ɗin. Tana fitowa duk an ragu sai yayarta Shema'u za a yi sirri na 'yan uwa. Ta nuna mata inda ta ajiye kayan gyaran da aka ba ta a wata durowa. Don Allah kada ki rinƙa yi musu shan ƙoshi, komai sama-sama ya fi ko don kada ki sha wanda zai illata ki. Ga wannan kuma ki saka. Asma'u ta karɓi ƙunshin ledar da Shema'u ta ba ta. Doguwar riga ce abaya amma ruwan madara. Rigar ta tsaru ƙarshe da mayafinta. Buɗe baki ta za ta fara godiya da ɗan hawayenta Shema'u ta ce, in dai ta yi miki kyau shi kenan. Ki yi sauri ki shirya ki yi sallah kada ango ya zo kina ɗaure da towel. Mu za mu tafi ga Zulaiha nan da Walida su ne ƙawayen naki dama. Sabira da mijinta bai kamata ta zauna ba. Shema'u ba ta fita ba sai da Asma'u ta yi sallah ta shirya. Wani turare mai maiƙo ta bata ta fara shafawa kafin a je ga sauran. Ƙamshi ne zai tarar da Jiƙamshi. Bayan tafiyarsu daga ita sai su Walida suka dawo falo, don ba a son wannan zuwa har uwar ɗaki da abokan ango. Alamun buɗe gate ya sa hankalin Asma'u tashi. Mayafinta ta gyara kafin su shigo. Su huɗu ne har da angon. Biyu abokansa da ƙaninsa Ismail. Ba ta iya ganin kowa sai muryoyi da take ji. Ba wasa suka tsaya yi ba nasiha ce dai da addu'a sai a lokacin ta ji muryar mai gidan nata ya ce amin. Daga nan suka tashi ya ce, akwai direba zai ajiye su Zulaiha. Abokin nasa mai ɗauko amarya ya ce shi zai je. Ashe Walida ce ta ɗauke masa hankali. Tana ji ya fita rakiya ta kasa buɗe mayafin bare ta tashi. Lokacin da ya rufe ƙofar gidan kuwa zuciyarta ba ƙaramin harbawa take ba. An yi an gama yau ga Asma'u a matsayin matar Ishaq. Motsi da ƙamshinsa ta ji a kusa da ita ta sake ƙanƙame mayafin. Shiru ba ta ji ya zauna ko ya yi magana ba. A hankali ta ji an buɗe gaban mayafinta. Ya shigo da kansa ciki. Ashe a gaban ƙafafuwanta ya durƙusa. Za ta yi baya ya sa hannu ya zagaye ta. Ga mayafinta ya rufe su sai ƙamshin turaruka da numfashinsu. Babu abin da za ta iya yi sai kawai ta rufe idonta cike da kunya. A hankali yake mata magana. Kin yi kyau matar Jiƙamshi. Yau so nake ƙamshinki ya rikita ni shi ya sa zan yi ta liƙe miki. Sake rintsa ido ta yi tana jin wata irin kunyarsa tana ƙaruwa a zuciyarta. Ya ɗago kanta tare da matso da bakinsa kusa da nata ga hancinsu yana gogar juna. Ko na ɗauke ki ne?
A natse ta buɗe ido suka sauka cikin nasa. Murmushi ta yi masa ya ji gaba ɗaya ta hargitsa masa lissafi. Irin wannan farin cikin a ƙarƙashin inuwar auren halattaccen zama kawai Allah yake sako shi. Shiga ki jira ni na je na yi wanka. Kunyarki nake ji da na ce ki raka ni. Amma ki yi alwala kafin na dawo. Yana kashe ido tana sunkuyar da kai sai da ta shiga ya wuce yana murmushi. Da abin sallah ya shigo har da mayafinta na falo sanye da kayan bacci, riga da wando. Ya shimfiɗa mata abin sallar tana kallonsa sannan ya nuna mata alamun ta tsaya su yi sallah. Ƙira'ar Ji Ƙamshinta ta tafi da ita, don natsuwa da ba wa haruffa haƙƙi. Raka'a biyu suka yi sai shafa'i da wuturi, sannan ya shiga jero addu'a da Larabci kamar ba zai daina ba. Bayan ya kai ƙarshe suka shafa ya dawo gabanta ya dafa kanta ya sake wata. Sannan ya tashi zai naɗe abin sallar, karatun uwar gida ta tuna ta ɗan matsa a kunyace ta karɓa ta ninke. Ya ji daɗin hakan kuwa sosai. Fita ya daga ɗakin ya dawo ya ce ta biyo shi. Falo suka koma ya ajiye mata snack, nama, lemu da yoghurt. Wanne kike so? Jikinta duk ya fara sanyi ta ce ta ƙoshi. Ya yi murmushi, wannan salihancin duk za ta yi ta gama ne. Ni zan ci, kin ga ya kamata ki zauna a kusa da ni har na ƙoshi ko? Ta ce um. Kamar wacce ta tuna Flagyl bisa kuskure. Center table ɗin na gabansa ta zagayo za ta zauna a kusa da shi kawai ya janyo ta kan cinyarsa tare da yi mata riƙon da ba za ta iya gudu ba. Kada ki ce min kunyata kike ji. Kin san ni dai ba ni da ita in dai a kanki ne. Ke ma kuma haka nake so ki zama. Ta rausayar da kai gefe guda tana ƙoƙarin zillewa. Idan ba kya so mu ci abincin sai mu koma inda muka fito, ni ba ni da matsala. Ta ce to bari na matso da filet ɗin ni ina jin yunwa. Hancinta ya ja yana dariya. A ce sai da dabara zan samu ki ci abinci. Bayan sun gama ta kwashe komai ta kai kicin ɗin da ba ta gaji da gani ba tun da su Walida suka nuna mata. Da ta dawo ya kashe duk kayan wuta suka shiga ciki. Ɗakinta za ta shiga ya ce mu je namu ɗakin ki saka masa albarka. Brush zan yi, can ma akwai duk abin da za ki buƙata. Hannunta ya kama suka tafi. Ni'imtaccen ƙamshi da sanyi ne suka doki hancinta. Komai na ɗakin sabo ne. Dama ɗakuna huɗu ne a gidan. Aka saka mata gado a biyu ɗayan aka mayar mata ƙaramin falo, nasa ɗakin ya ɗauki hankalinta. Ya shiga banɗaki ta tsaya dube-dube. Wani baƙin abu mai santsi ta gani a kan gadonsa ta ɗauka. Baki ta buɗe da ta gane ko meye. Rigar bacci ce mai kyau da ta dace da amare. Tana jin zai fito ta ajiye sai da ya ganta. Ya zo ya rungume ta ta baya. Rigar ta yi miki kyau ko? Ni fa ban gane wa ƙamshin nan naki ba. Ji nake kamar na mayar da ke jikina. Asma'u ta janye jikinta kai a ƙasa. Rigar ya miƙa mata ya ce ta je ta shirya yana jiranta don ya ga ta ƙi sakewa a nan. Idan ta wuce minti 10 zai biyo bayanta. Ɗakinta ta koma tana mayar da numfashi kamar wacce ta yi tsere. Sai juya rigar take yi a hannu. Ƙarshe dai ta sake shiri ta saka ta ɗora zani ta fito. Daga bakin ƙofa ya tare ta ya ɗaga ta sai kan gado. Sai dai kuma yana ajiye ta ta soma hawaye. Zuciyarta tana yi mata nauyi sosai. A take ya ruɗe yana tambayar ta ko me ya same ta. Duk yacce zai yi Asma'u ta ƙi magana sai kuka har ya ji babu daɗi a ransa. A sanyaye ya ce kin tuna Abubakar ne? Addu'a ya kamata ki yi masa ba kuka ba. Ta yi saurin girgiza kai, idan ya taɓa ta kuma jikinta rawa yake sosai. Ganin ta ƙi magana sannan kamar tana tsoronsa sai kawai ya kwantar da ita ya ja bargo ya lulluɓe ta, tare da yi mata kiss a goshi. Ki yi haƙuri idan na yi miki abin da ba kya so ne. Just sleep, ba zan dame ki ba. Ɗayan gefen ya koma ya zauna yana kallon ta. Asma'u ta juya baya tana kuka mai tsuma zuciya da tada hankalin mai saurare. Dole ta yi kuka a wannan rana ko ta ji sauƙi a ranta. Yana gefe yana jin kuka har ransa amma ya rasa me take so. Sai da ta yi mai isarta ya ji tana ajiyar zuciya. A zaune ma yake jingine da filo yana kallon ta. Ya rage hasken ɗakin sai fitilar gefen gado. Bai yi fushi ba ya matso kusa da ita ya sanya ta cikin jikinsa. Fuskarta duk hawaye ta matsa kusa da shi ita ma don ƙoƙari har da zagaye hannuwanta a jikinsa. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, tana mayar da numfashi. Hankalinsa ya ɗan kwanta da ya ji ta a jikinsa. Ya shafa mata kai. Kukan me kika yi? Dama akwai abin da zai saka ki kuka ki zaɓi yinsa ke kaɗai ki kasa faɗa min? Saukar hawaye mai ɗumi ya ji a ƙirjinsa ta ce, Ji ƙamshina don Allah da gaske kana so na? Kin fi kowa sanin amsar tambayarki. Ta ɗago kanta tana fuskantarsa, kunya sosai a tare da ita. Muryarta ce take nuni da rauni da ciwon da ke cikin ranta. A yau na ƙara tsanar kaina da biye wa zuciya. Na yi aure a matsayin budurwa amma na daɗe da rasa wannan darajar.
Ban san na gama cutar kaina ba sai yanzu. Lokacin da duk wata mace take jin ta isa a wurin mijinta idan ya same ta cikakkiyar budurwa. Na rasa wannan damar. Ba zan taɓa yi maka tunƙaho da abin da ba ni da shi ba. Ina jin kunyarka, ina jin kamar na cuce ka ma. Allah sarki. Tausayinta ya ji ya kama shi sosai, har ta sa zuciyar shi ta raunana, ya hana ta ƙarasa maganar ta hanyar da ya san dole ta yi shiru. Sai da ya gama kissing ɗinta ya sanya yatsansa a saman bakinta. Tana kallonsa da fuskarsa mai hawaye. Ba ƙarya kika yi min ba game da rayuwarki. Na san komai. Mata da yawa suna aure a irin wannan yanayin kuma wasu sai ki ga asirinsu ya rufu. Ke da naki ya fito fili kin zama misali ne ga sauran mata. Kin yi nadama kin tuba kuma wannan ake nema daga dukkan musulmin ƙwarai. Allah ya ƙara kare sauran mata daga haɗuwa da faɗawa irin wannan sharrin. Wani kukan mai ƙarfi ya zo mata ta ce, "Wallahi sau ɗaya ne, sau ɗaya tsautsayi ya faɗa mana, ka yafe min don Allah." Rungumar ta yi sosai a jikinsa. Duk dauriya irin tata sai da ya ji hawaye ya zubo daga idonsa. Don Allah ka nisanta mu daga tarkon zina. A daidai kunnenta ya ce, ashe duk yacce nake faɗa miki ina son ki ba ki taɓa yarda ba tunda har kike kokwanto a yau. Ban taɓa ƙaryata zancen ki ba. Da kin so tun ranar farko za ki iya cewa Safina ba 'yarki ba ce kuma zan yarda. Fatana matar Jiƙamshi shi ne mu kasance ma'aurata har a aljanna. Ya kwantar da ita a kan filo yana kallon fuskarta. A daren yau nake so na goge miki duk wata damuwa da kika tsinci kanki a baya. Ina so na zama farin cikinki. Ina so tarihin Asma'u da Ishaq ya fara. A yau nake son rubuta kaina a zuciyarki. Ki yarda cewa ke ma abar so ce kuma da yardar Allah za ki yi rayuwar aure cikin jin daɗi. Abu ɗaya kawai nake buƙata yanzu daga gare ki. Maganganunsa sun sanyaya mata zuciya. Tsoron da take ji na za ta wayi gari ta ga canji daga gare shi saboda rashin cikarta ya sa ta kuka. Me kake so? Ki ce kina son mijinki. Sai da ta kalle shi ta yi murmushi sosai sannan ta ce, I love you Ishaq. I love you Jiƙamshina. Ina son ka mijina. Ya riƙo fuskarta a tafin hannunsa ya matso da ita daidai da tasa. Yana mata wani irin kallo. Lokacina da kika cinye kina kuka za ki fara biya yanzu. Ƙoƙarin guduwa ta yi ya janyo ta ya danne tare da rufa musu bargo. Amarya da ango, asuba ta gari. Juyi Asma'u ta yi wanda ya sa ta buɗe ido. Cikin nakwal Ishaq suka sauka da yake ta kallon ta. A kwance take shi kuwa ya ɗora haɓarsa a kan hannunsa ɗaya ya zuba mata ido tana ta bacci. Ba ƙaramar kunya ta ji ba ta yi ƙasa cikin lallausan bargon da suka rufe da shi. Yana murmushi ya buɗe mata fuska tare da cewa, na tashe ki da kallo ko duk laifinki ne da kika sa nake jin dama tun ranar da muka fara haɗuwa aka ɗaura mana aure. Bai san irin yadda take jin kunyarsa ba. Ta rufe ido tana noƙe kai. Jin kanta take a takure kamar ta yi tsuntsuwa ta gudu. Dama ya tabbatar da wuya ya ji ta yi magana. Duk da burinsa kunyarta ta ragu idan suna tare, amma ya lura kamar ƙaruwa ta yi. Matsowa ya daidai kunnenta ya ce, za ki iya tashi mu yi sallah? A hankali ta gyaɗa masa kai sannan ta ce cikin wata ƙaramar murya, asuba ta yi? Mamaki ta yi domin gani take kamar yanzu ta rufe idonta ta fara bacci. Kamar ya san me take tunani ya ce, kina mamaki ne bayan kin cinye daren da kuka da. Da sauri ta rufe masa baki kafin ya faɗi abin da ya niyya. Ai kuwa ya ciji tafin hannunta a hankali. Ta cire shi daga bakinsa ta saki ƙara tana kwaɓa fuska za ta yi masa kuka. Dariya ya fara da ya ga da gaske kukan za ta yi har da guntun hawaye. Ya kama hannun yana hurawa. Yi haƙuri my darling Asma'u. Matar soja ba ta kuka. Matar Jiƙamshi kuma ba raguwa ba ce. Ƙyale shi ta yana rarrashin ta ta daidaici kafaɗarsa sai saukar cizo ya ji. Ta soma dariya da ta ga ya shige shi sosai. Ai kuwa suka fara kokawa yana cewa sai ya rama. Ga tsoron kada ya rama ɗin da gaske ga dariya tana cinta. Tun yana zai rama har ya koma yana kallon yadda take dariya da hawaye a idonta. Ji ta yi ya rungume ta a hankali. Allah ya yi miki albarka matar Jiƙamshi. Yacce kike faranta min ni ma Allah ba ni ikon yi miki haka. Nutsuwa ta yi ta daina dariya tana cewa amin. Ga addu'arsu sai ga kiran assalatu. Kwal Ishaq ya yi saurin tashi. Kin ga za ki sa mu makara ko? Na tashi da niyyar na yi shirin zuwa masallaci sai na tashe ki ne. Ka tashi dai kana cin zalina daga zuwa na gidanka. Haka ma kika ce, ji yacce kika cije ni fa. Ki zauna cikin shiri idan na dawo zan rama. Sai da ya fito daga banɗaki ya saka doguwar riga zai tafi masallacin da ke bayan layinsu, ya zo inda take kwance. Don ba za ta tashi yana ɗakin ba ya ce, ki kular min da kanki sai na dawo. Ya kusa bakin ƙofa ya ji ta ce, Allah ya tsare min kai ya dawo da kai lafiya. Ya ji daɗin addu'ar sosai har ba zai iya kwatantawa ba. Na gode matar Jiƙamshi.
Amma hakan ba zai hana ni ramawa ba idan na dawo. Daga haka ya fita, ita ma ta tashi ta kimtsa ta zo ta fara nafila. Bayan ta idar da sallolinta zama ta yi tana ta miƙa godiyarta ga Allah. Haƙiƙa ta samu babban rabo da Allah ya nufe ta da yin aure, duk da abubuwan da suka faru a rayuwarta. Mata irin ta nawa ne suke cikin tashin hankali da muguwar ƙyama, kuma wasu da gaske sun tuba, amma hakan bai sa mutane raga musu ba. Ta san dai komai ba zai taɓa gogewa kamar bai faru ba, amma duk da haka auren da ta yi ya fiye mata komai. To masu.